Ya ce wai in ji shi wai ta shigo mota ta zo ta raka shi. To ita ma ta ya fita yadda da shi, ba ta ɗauka ko zai mata irin wannan ba, sai ya zagaye da ita bayan gari. Shi kenan sai ta dawo da kuka har ta gudu ta bar makaranta, sai aka bibiye ta aka sake aka dawo da ita.
So in na fahimci wannan, raping ɗinta ma yake nan. Tunda kin ga in ya fita da ita a matsayinta na malami, ba ta yi tsammanin zai ci amananta ba. Ya ce, "Zo mu je wuri kaza," he ta bi shi. Bayan ta bi shi kuma he ta dawo tana kuka, which mean he forced her against her wish. That is, kin ga yin raping ɗinta kenan. Wannan raping ne. Sannan kuma har yanzu ita tana zama a makaranta, ta ci gaba da zama a makaranta har yanzu.
Suna nan. Su shugabannin, wasu daga cikin shugabannin ministries ɗin, kamar yadda shi jiya John ya gaya mana, ai akwai wanda suka ce abin da yake ya saba ma Christianity, su ma ba su yarda da abun ba. Kamar kwana 2 ai bai zuwa nan ɗin ko? To kun ci labarin a ina ya tafi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So yan uwa, kamar yadda kuka ji, dama bidiyon nan ci gaban wancan ne saboda bana so ya tsayi sosai. Wato ita wannan baiwar Allah tare aka kama su da wannan Hafsat, wannan Muhammad Bishara Dole yake zuwa yake ɗaukanta, yana zuwa yana zina da ita, yana dawo da ita. Ita Hafsat ɗin take ba wa'annan labari, ran da ya fara amfani da ita, ran da ya fara disvirgin ɗinta, wuni ce tana kuka a cikin makaranta. Kuma the most painful part of it, har yanzu ita Hafsat ɗin tana wannan makarantar, bata samu ta gudu ba. Waɗannan yaran Islamiyya ba za su je, wannan tsinannen ya kama su kawai ya je ya aje su. A ce irin wannan abu yana faruwa a cikin garin Bauchi, a Yelwa, a cikin garin Bauchi ana kama 'ya'yan musulmai, ana zuwa ana ajiye su da ana zina da su da sunan addini. Sai an yi magana a ce su Adamu Ashaka su suke kawo rashin zaman lafiya. Akwai wani rashin zaman lafiyan da ya fi wannan? Akwai wanda ya isa wa 'yar Kirista haka ya kwana? Rantse kowa ubanka a Najeriya, baka isa ka ɗauki 'yar Kirista without the knowledge of her family ka ajiye ta a wani ka yi amfani da ita kwana. Wallahi baka isa ba. Kowa ubanka a Najeriya, baka isa ba. Ku duba Yalo a Kano, auren mace, aure fa aka yi, ita take son shi ba, ta balaga ya balaga, shekaran shi nawa a prison? Ga na wanda yarinya na ce ta Taraba, iyayenta ne ba suka kore ta a gidansu. Wannan yarinyar kowa ya sani, na yi hira da ita, dan sun musun da su ba su ya kore su, muka aurar da su. Sanda bayan mun aurar da su, Kiristoci suka zuga iyayen suka kai mu kotu, aka kama mijinta aka kai shi prison. Ƴan uwa, me yake damu? Kuma yanzu wannan Hafsat da wannan matsiyacin yake zina da ita ba dare ba rana, har yanzu tana makarantar shi. Wallahi in ba mu taimaki bayan Allah da bai, Allah ya tambaye mu. Ina manyan 'yan siyasan Bauchi? Ina sarakanin Bauchi? Ina yan manyan malamin Bauchi? Muhammad Bishara, dole dole a yi gangami. Mu ba mu ce a yadda da abin da muka faɗa ba, amma har yana an yi hira da ita, gudowa suka yi daga makarantar. Ta ce akwai 'ya'yan musulmai da yawa a makarantar wanda suna so su gudu, ba su da hanyar da za su gudu. Saboda haka dole mu taimake su, a je a duba makarantar, a yi hira da su. Ya aka kuwa zo nan da sauran kuwa zo? Duk wanda ya zo da sauran shi a bar shi, wanda kuma aka kidnapping din shi aka ajiye shi, a taimake shi. Sannan wannan Muhammad Bishara da za a kai shi kotu, dole ya kotu ta yi hukunci akan shi inda wannan maganganu suka tabbata gaskiya ne. Kawai a ce wani ƙazami, wani kucaki, wani tsinanne, la'ananne, ɗan iska ya zo ya kama 'ya'yan musulmai da mutuncinsu da komai, ya zo ya gina wuri ya ajiye da sunan addini, ya je ya dinga ta zina da su. Inna lillahi wa inna. Wallahi jiya muke hira da yarinyar nan, maganganun da ka ga min sanda na kusan kuka. Akwai wani John, shi ma ya gudo. John din ya ce duk abin da Muhammad Bishara Dole yake sun sani. Shi ma ya gudo. John din ya ce wallahi haka kawai da daddare zai baka da motan shi, he ya shiga kamar yana leƙa su, kawai ya ce, "Ke zo kawai biyo ni." Ya ta shiga mota kawai ya tafi. To su matan in suka je suka raye su na ba sauran labarin, ai ya je yayi kaza da su, ya je yayi kaza da su. A wurin da yake zuwa yana zina da su, yana iskanci da su. Kuma da yawa daga cikin Kiristoci sun gane, dan shi John ya ce mana da yawa daga cikin Kiristoci ba sa tare da shi. Shi yana kwanaki da bayi da lafiya, kuka ji ya fito yana cewa ai Kiristoci da yawa ba suna mar addu'an ya mutu. To dan me ba za su ma addu'an ka mutu ba, kana bata musu addinin su? Kwanaki na faɗa, Wannan Muhammad Muhammad asalin shi ɓarawo ne. Ƴan uwan shi a Nijar sun ga mana asalin shi tantirin ɗan iska ne. Ya rasa yadda zai yi, ya rasa yadda zai yi, kawai ya ce ya shiga cikin addinin Christianity. Ku kuma Kiristoci, kuskuren da kuke, duk wani kucakin da ya zo addinin ku sai ku bashi evangel. Kawai ya zo ya gina abin da ya zo ya fara neman kuɗin sa. Shi yana banda zina, yanzu yana da case ɗin raping da zina ya kai guda huɗu ko biyar yana da shi. Kwanaki wata yarinya da yau ciki na ce kai ni kotu in yana gaba ganin ƙarya ne. Eh, shi na diwa daga cikin Kiristoci sun gane ba sa tare da shi. Saboda haka ƴan uwa, mu yi kanmu adalci. Muna kira ga Kiristoci da Musulmai, wannan Muhammad Muhammad Bishara dole a je ministries ɗin shi. Wannan yarinyar ta aure mu, kawai ayi bincike muke so, ko ba za da a je ayi bincike maganar da suka faɗa kan shi gaskiya ne ko ƙarya ne. Dan akwai zargi mai ƙarfi yana zina da mata da sunan addini. Wannan yana cin mutuncin addinin Christianity. That is not the reality. Ya nemi kuɗi da addinin ku kuma ya ci mutuncin addinin ku.